To wato Malam Abba, ka san abin da ake zargin shi wannan bawan Allah shine wanda na ga ka sa hoton shi kana wato kamar wato Allah wadai da abin da yayi.
Kwarai kuwa, shine malam.
Eh, gashi babban mutum kamar kamili a hoton.
Wallahi da duka dai wasu abubuwa na kamala kamar yadda suka bayyana tare da shi. Sai dai aikin shi ne.
Wallahi kuma na gaya maka irin wannan rudin shedan ne, shedan ne ka bar shi yana shigar da mutum a hankali a hankali. Ka san shi shedan baya buɗe babbar ƙofa lokaci ɗaya. Eh, ƙofa zai buɗe ma kamar ta allura. In ka zirma sai ya ƙara buɗe ta, in ka zirma sai ya ƙara buɗe ta. Da haka ne wanda bai taɓa tsammanin zai yi kisa ba sai ya kashe mutum 100.
Gaskiya ne.
Eh, saboda ai kaga abin nan, misali maganan waɗanda suke fara kisa haka, wata zaka gani ya ce ai dan ɗan kallo ɗaya ne, gobe ya ce kallo biyu, jibi ya ɗan ziga mutum, yi mata magana mana. Da haka zai ziga har ya je inda da ka mata, da mutum ya yi mata ciki kuma sai ya kambama masa abin ta yadda to fa yanzu in baka zubar da cikin nan ba. To kaga in aka shiga zub da ciki ko kuma ta ki yarda ya ce to fa in ba kashe ta kai ba za ka ji kunya.
Haka ne.
To in ka koma ka kalli yadda abin yake, ba na so in tsawaita akan wannan ƙofar, shedan ce, rudin shedan ne. Kuma wato shi yasa game da maganar zina Alkur'ani ce mana yayi kar ma mu kusanci abin, saboda in dai muka kusanta akwai matsala. Malam Abba, to kaga ana zargin shi cewa yayi fyaɗen.
Na'am.
Da yayi fyaɗe kuma sai ya tsorata ta, ya ce mata idan kika faɗa zan kashe ki ko kuma zan sa mage ta cinye ki.
Na'am.
Yarinya kuma ta tsorata tsorata na gaske. To kuma daga ƙarshe wato da ta gan shi wannan tsoron a abin da ake wato zargi a yanzu, tunda ba a fito da takardun likitoci ba tukunna, wato sai ta tsorata, dalilin wannan tsoro ta mutu. A shari'a za a iya kama shi da laifin cewa ya yi kisa?
Na'am.
Tunda dai kaga ba bindiga ya sa ya kashe ta ba, wuƙa ba ne ba, kuma shaƙe mata wuya ya ta mutu ba. Ban san ko ka da kuma da alama baka saurari wannan ɓangare wancan mako ba, ban san ko ka ɗan yi nazari akan wannan matsalar ba.
To malam, dama tun kafin a yi wannan tambayar, ni da kaina kusan duk wani da yake da legal mind zai ɗan yi wa kansa tambayoyi akan menene zai je ya zo, musamman a gurin kama shi wannan mutumin da laifin kisa.
Na'am.
Malam, dama shi sa ina ga ko a criminal law a yi muke da rabe-raben kisa kala-kala, bayan shi culpable homicide din da kuma punishable with death, akwai kuma homicide misali, ko muka ce murder da manslaughter misali, going by the different rabe-raben da muke da su.
Eh, ɗaya ƙarƙashin sashi na 221 na penal code, ɗaya kuma sashi na 222, section 221 shine culpable homicide punishable with death, ko section 222 kuma culpable homicide not punishable with death.
Yes.
Na'am, to ko za ka ɗan yi wa masu saurare bayanin me waɗannan biyun ke nufi?
To, culpable homicide punishable with death shine 221, shine wato wani sashi mai ban tsoro wanda Nasiru Zango ma ya riƙe shi gam. Kullum zaka ji a inda zaka ji ya faɗe shi ce wannan sashi mai ban tsoro.
Na'am.
Saboda shine sashin da idan mutum ya zo ya kashe wani mutum da niyyar kisan ake kama shi da shi. Dama niyya ka ta kisan ce kuma kisan ya zo ya auku. Saboda haka a wannan za a kama mutum da niyyar kisa, sannan kuma hukuncinsa shine shi ma a kashe shi. Ta hanyoyi da dama wanda alƙalai za su iya ba da umarni, ko a ce kai ma a rataye mutum, ko alƙali shi yake da dama dai da zai ce ga hanyar da za a bi a kashe mutum din. Duk da cewa
Kai maganar yadda za a kashe mutum ɗin, Malam Abba, shi penal code ya tanaji hanya ɗaya ce na maganan kisa ta hanyar rataya.
Na'am.
Har akwai formula ɗin ma a Criminal Procedure Code cewa wato "I hereby sentence you to death by hanging" or
Haka yake.
Wato hanged until you are death, sai ya ce "May the Lord have mercy on you."
Lord have mercy on you. Na tuna a law school mun ta riƙe wannan phrase ɗin ko.
Yawwa, ka san kuma edita, lokacin da alkali zai yanke hukuncin kisa sai ya canza riga. Da jan riga yake shigowa ai baya sa bakar riga, in dai hukuncin kisa za a yanke da jan riga zai shigo.
Shi yasa ranar da Salisu Babuga ya ga alkali ya shigo da jan riga, ashe an gaya masa ranar yanke hukuncin shi, sai ya fashe da kuka yana, "Wallahi kashe ni zai yi, wallahi kashe ni zai yi, wallahi kashe ni zai yi." In dai kaga alkali ya sa jan riga, to hukuncin kisa za a yi. Wato in a ƙarƙashin penal code ne mutum ya kashe mutum ne za a kashe shi, to wannan kisa ta da rataya ake yi. Idan kuma ƙarƙashin Robbery and Firearms Act ne za a kashe mutum saboda fashi da makami, to shi kuma wannan firing squad ne, da bindiga ake kisa. Sannan kaga a Musulunci ana kisa ne, misali in na zina ne jifa ake yi. Amma kaga, Malam Abba, kaman nan ƙasar Ingila da kuma Amurka sun fito da hanyoyin kisa daban-daban.
Na'am.
Kasan yanzu electrocuting mutum suke yi. Kan wata kujera za a zaunar da kai. In aka kunna maka wutar, ita ba ta sakan 30 take kashe mutum.
Sakan 30.
Daga baya ma yanzu suna allura, su yi ma mutum allurar mutuwa wadda ita ma ana yi take ɗauke ran mutum. Wai hanyoyi suke ta nema na sama wa wanda zai mutum sauƙi, ya zama wato ba a wahal da shi kafin ya mutu ba. To dai na ɗan katse maganar, wato kaga kenan section 221, culpable homicide punishable with death, ita ce wato kisan ganganci, wanda kisan gangan ba wato kisa da niyyar yin kisa, kuma hukuncin kisa ne shi ma za a yi masa, wato ta hanyar rataye shi. Na Malam Abba, sai kuma 222.
Yawa, shi kuma 222 shine wanda mutum ya yi wani abu ko kuma ya ƙi yin wani abu. Kamar yadda muke faɗa a doka, akwai action, akwai inaction. Kuma sakamakon abun shi ma sai zama cewa an samu mutuwa, ko da daidai ba da niyyar mutuwa aka ba da niyyar kisan aka yi wannan ba. Kamar yadda ina ya sa malam ya bambanta kisan ganganci da kuma kisan gangan. Ina ga malam wannan Hausa akwai bambanci a cikin wannan.
Kwarai da gaske.
E, ganganci ba mamaki shine kamar mutum yayi wani abu da ganganci. Ga wannan kuma kalmar Hausa ce ba a buƙatar fassara ta. Kisan gangan kama da 221 shine na yi da gangan dama mutum ya niyya ya kashe ka. Shi kuma wancan ganganci ne mutum ya yi ta hanyar yin wani abu ko kuma ƙin yin wani abu. Wanda kuma sakamakon wannan abun aka samu mutuwa. To shi a irin wannan ba a yankewa mutum hukuncin kisa kamar yadda 221 ya ba da. Kuma da kuma aka yi bayanin yadda ake bi a kisa din. To abin da nake kalla shine, malam, kamar yadda da muka fara magana akan causation, abin da ya jawo mutuwa da kuma sauran ingredients ɗin mutuwa, ma'ana sauran abubuwan da ake kalla in za a tabbatar da mutum ya yi laifi ko bai yi ba. Kamar shi akwai buƙatar ba maki medical experts, masana na lafiya, su zo su bayani akan abin da shi wancan Baba Idi ko Idris ya gaya wa Siyama, da kuma hanyar da ya bi ya gaya mata ɗin, da kuma rawar da wannan abin ya taka gurin sanadiyar rayuwarta. Saboda haka ba mamaki wannan abubuwan, na tabbatar in ana so a tabbatar da kisa a nan, na tabbatar lauyoyi za su buƙaci shaidar masana, expert witnesses, domin su zo su ba da ainihin shaida akan alaƙa tsakanin wannan trauma da samu da wannan ainihin ɗimauta da samu bayan ya da kuma
To kaga kamar yadda edita, kamar yadda ya ce, na'am.
Wato na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo.
Haka.
Bana tunanin wato zai, duk da likitoci za su yi bincike duba dalilin mutuwar tata. Ka fahimta?
Haka.
Inda duk abin da in ka zo za a ce in dai case ɗin da ya shafi mutuwa ne, yawanci ana neman wato rahoton likita na autopsy. Wato binciken da aka yi akan gawar don gano sanadiyyar mutuwar mutum. Wannan binciken shi zai taimaka a wajen shari'a. Na san ana amfani da shi, alƙali shi yake amfani da shi ya ji batun me likitoci suka ce a sanadiyyar abin nan ɗin. Idan rahoton ya nuna cewa wani abu ne daban bai alaƙanci wannan wato fyaɗen da ya mata ba, kaga wannan wani abu ne daban. Amma dai ni ina ganin dai har kwana 3 ne tsakani.
Haka.
Kuma yarinyar ta faɗa tana zazzaɓi, ta aka ce ta yi zazzaɓi ta mutu, wataƙila abun yana da alaƙa. Kuma in ka duba yanzu ka gani, Yanzu dan mutum ya zo ranga-ranga ba shi da lafiya a asibiti, ko da likitoci sun ce mutumin nan ba zai kai washe gari ba, sai ka zo ka daɓa mai wuƙa. Kaga ka ƙarasa, duk da cewa irin
Ka tasa gawa ne, amma kuma eh.
Yawwa, to kaga wannan abin da kai ba zai fitar da kai daga cikin, zai iya yiwuwa maybe daman tana da malaria a jikinta. Wannan abin da ya zo ya mata, ka fahimta, shi ya ƙara tunzuro abin nan ɗin. Wata stress, saboda gajiya ma kanta da aka gajiya kanta tana janyo malaria, tana tsokano malaria.
Ana baka ɗan yi muting kanka na.
Idan kana da malaria a jikinka, likitoci sun ce yawanci mutanen Afirka da wahala ka ga ka gwada mutum
wanda ba shi da malaria.
Yau ka ga wanda ba shi da cutar malaria ko typhoid. So yawanci kwantacciya ce cutar, amma daga wato ka gajiyar da kanka, garkuwar jikinka ta zama ba ta da, ta yi laga-laga saboda ka yi wani aiki mai wahala ko an gajiyar da kai ko ka sha wuya. So wannan abun sai ka ga ya wato ya rage ƙarfin garkuwar jikin mutum, sai ka ga duk wata kwantacciyar cuta ta taso a sanadiyar haka har ta kai ga mutuwa ma idan da ƙarar kwana. So zai iya yiwuwa wannan fyaɗen da ya mata ta ƙarfi da yaji shi ne ya tsokano mata cutar malaria da aka ce ko malaria ko wani abu dai da makamancin haka. Zai iya yiwuwa wannan ne ya janyo.
Ni edita na ɗauka ma a wancan makon abin da malam yake gaya mana shine da ta gan shi ne ta tsorata.
Shine abin da ya faru. Ai da ita aka je.
Wato ganin shi dai a police station sai ta tsorata.
Yau ta tsorata.
Ya ce me yasa kuka gaya wa 'yan sanda? Ya ce in na faɗa zai kashe ni. To daga zai sa mage ta cinye ni. To daga nan ne ai ta shiga halin da bata sake farfadowa ba har ta mutu. To akwai abubuwa guda biyu zuwa uku. Ka san a shari'a, idan ana shari'ar mutuwa, abu uku ake nema. Na farko, ya kasance an yi mutuwar. Kaga a wannan maganar da muke akwai death. Na biyu, ya kasance wato akwai aiki, wato aikin mutuwan, wato ya zama akwai causation, ya zama aikin wanda ake zargi shi ya kawo kisan. Shi ake kira causation. Sannan abu na uku shine ya kasance da niyya yayi. Idan da niyya yayi, misali, wato lokacin da ya tsorata ta, yayi da niyyar ya rufe mata baki ne, ba da niyyar kashe ta ba. Kuma wannan fa wannan magana ce da shari'ar Musulunci da shari'ar Bature duka, sai ka nuna aikin kuma sai ka nuna niyyar aikin aka yi. To amma a niyya ba sai mutum ya ce inni nawaitu in yi kisa ba. A'a, daga aikin mutum, misali ni ne sai na ɗau bindiga, ba ni ba, wani ne ya ɗau bindiga sai ya harbi kan mutum. To doka sai ta ce daga makamin da ya amfani da shi da kuma harbin kai da ya yi, to dama niyan kisa ya yi. Amma mutum sai ya ɗau bindiga, da bindigar sai ya harbi kafa, amma kuma sai ta zo da tsautsayi ya mutu. To ta yiwu alkali ya duba cewa a'a, tunda da kafa aka harba ko kuma tunda da wuka ne aka yanki kafa, amma wannan ya je ga mutuwa, ba da niyan kisa ya yi ba. Wato kenan niyyar daga aikin mutum ne za a gane niyyarsa. To in mutuwa ta zama da niyya aka yi kisa, to
Ga ƴar tambaya, sorry, kafin kai nisa.
Na'am.
Yanzu kenan ɗan fashi ya je yin fashi da makami. Shi kenan da ya je yin fashi da makami, ya je harbin wanda yake so ya wa fashin, bai same shi ba, sai harsashin sai je ya samu wani ya kashe shi. Kaga dai ba da niyyar kashe wannan ya je.
To wannan kuma muna da abin da ake kira doctrine of transferred malice.
Na ji.
Shine ka tashi kisan wani, ka kashe wani, to wannan za a kama ka da hukuncin kisa. Alƙalai suka ce dalili kuwa shine saboda dama niyyan kisa kai. Amma bari in gaya ma classical case, yana rikita kwakwalwar mutane. Amma classical case ɗin da ake amfani da shi na Indiya ne. Wani mutum ne shi ma ya yi, wato ya ɗau wata mata ya kai ta jeji da niyan kashe ta. Sannan ya caka mata wuƙa. Da ya caka mata wuƙa sai ya ɗauka ta mutu, ashe bata mutu ba. Sai ya ɗauke ta ya ɗaura ta kan dutse.
A nan ɗaura ta kan dutse da ya ɗora ta ne da niyan ya tunkuɗo ta ta faɗo, sai ya ce ai dutse ta faɗo ta mutu. Sai ɗaura ta kan dutse, sai ya tunkuɗa ta daga kan dutse, sai ta faɗo ta mutu.
Ikon Allah.
Kaga a lokacin da ya niyan kisa ya kashe ta, lokacin da ya kashe ya saka mata wuka ai bata mutu ba ko?
Ta mutu ba, eh.
Lokacin kuma da ya kashe ta ai babu niyan kisa, da niyan ya ɓoye shaida ya yi wannan turin, ba niyan kisa ba.
Ok, na ji.
Sai alƙalai suka ce to a nan ba za a iya kama shi da laifin kisa ba.
Ye? A to, me zai
Kafin malam, mutanen da ba sa iya appreciate irin wannan abubuwa.
Haka shi yasa ai to Malam Abba da an ya zai a ce za ka kare kanka.
Wallahi. Kuma maganar gaskiya malam. Maganar gaskiya, ni da kaina. Dokokin nan haka suke, amma ban ga ba adalci a cikin su, to be frank.
Ni dai na ga rashin adalcin ko na ce baka ji na ce haka, na ce eh.
Malam Abba, wato wayar ka tana ta ƙara.
Okay, bari an canja network, bari an canja network in gani.
Okay, to. To, editor, bari akwai wata maganar kafin Malam Abba ya dawo, ita ce maganar kwana 3 da kai. A doka akwai abin da ake kira one year one day rule. Wato idan mutum ya aikata wani abu na laifi wanda zai iya kaiwa ga kisa, amma mutumin bai mutu ba. Idan ya yi ta jinya, in dai ya mutu ƙasa da shekara 1 da kwana 1, to za a iya kama shi da laifi. Amma in ya wuce shekara 1 da kwana 1, to ba za a iya kama shi da hukuncin wannan kisan ba, ko da ko wannan ciwon da aka ji ne ya kai ga mutuwan. Sannan akwai abin da ake kira intervening factor a doka na causation nan. Mutum ne ya taka wani wuka. Da ya taka mai wuka, aka je asibiti, aka yi ta ƙoƙarin tiyata, sai aka samu likitan da bai iya tiyatan cire wukan da aka saka ko bullet ba. Dalilin wannan matsalar da likita ya kawo, sai wannan mutumin ya mutu. To anan an samu intervening cause, ba za a iya kama na farkon da laifin kisa ba. Amma idan intervening cause din yana da alaka ta kai tsaye da ciwon da aka ji, misali da ya taka mai wuka, sai kuma tetanus ya shiga gurin ciwon, kaga da a ce bai taka mai wuka ba, ba tetanus ba ta shiga ba. To a nan sai a ce intervening cause din is not too remote. Na likita za a iya cewa is too remote, saboda haka ba za a iya kama shi da hukuncin kisa ba. Amma kuma in intervening cause din kamar misali tetanus ne, ko kuma misali da aka je, wato ya ji masa ciwo, sai likita ya bashi ampiclox ko ampicillin, shi kuma yana da allergy din ampicillin. Sai allergy ya kashe shi, to a nan ba za a iya kama wanda ya soka mai wuka. Wato abubuwa ne na shari'a wanda
Yanzu kamar yanzu misali, to barayi sai suka harbi mutum. Da suka harbe shi, sai aka kirawo abin nan, jami'an masu ambulance misali, ko kuma jami'an abin nan asibiti, aka ce su yi maza, ga mutum ranga-ranga, a zo a ɗauke shi a bashi kulawa.
A bashi kulawa. Haka.
Gaggawa, yawwa. To ba su tashi zuwa ba har sai bayan maybe awa 1, bayan duk jini ya zuba, jininsa ya ƙare, sai ya mutu. Yanzu a irin wannan, kaga dai da laifin wataƙil rashin zuwan abin nan likitocin da wuri. Akwai abubuwan duk irin waɗannan wasu abubuwan za ga na haɗari ko wani abu da suke faruwa, akasari rashin kawo agajin gaggawa ne da ba mu da shi a Najeriya, shi ya saka wasu abubuwan za ka ga yana kaiwa ga mutuwa. Akwai abubuwan da da muna da kyakkyawan tsari na ba da agajin gaggawa, za a ga cewa ana ceto rayuka da yawa. A irin wannan yanayin, me kake tunanin wato idan an je gaban alƙali zai faru kenan?
To gaskiya a nan ni ina ga kamar Malam Abba ka gyara mun kana da wani bambancin ra'ayi. Ina ga za a yi amfani da but for principle ne. Muna kuma da wata ka'ida da ake kiranta but for. Dan za a ce misali but for sukan ci da ya da wukan, ba dan ya soke shi da wukan ba, ai da jini ba zai zuba ba.
Naji.
Da jinin bai zuba kuma sai da ba zai kare ba. Tun da ya soke shi da wuka, jini ya fara zuba, jini kuma ya kare, to anan amma to anan za a iya kama shi da hukuncin kisa. Amma misali Wato bayan an yi wannan sukan da wuƙa, sai aka ɗauke shi a motar asibiti, ana tafiya ana gudu, sai kuma motar ta yi hatsari, gurin da aka soka da wuƙa sai ya ƙara buɗewa. To a nan za ka iya nuna alkali cewa wato kamar intervening cause ɗin ya zama too remote, saboda accident ba lalle misali a but for saboda kar mutane su ce akwai tufka da warwara a can, an ce ai likita ne, sai ka ce ah to ai da ba a soke shi ba za a buƙaci likita ba, da ba a buƙaci likita ba. Wato abin da ake dubawa shine abin da tabbas ya natural consequences in act. Duk wanda ya soka da wuka ya san cewa jini zai zuba, amma ba duk wanda ya suka da wuka ne ya san cewa za a kai wa kuma likitan da bai san abin da yake ba ya ba da ampiclox mai allergy, ko kuma wannan ba zai zama natural consequence ba ne. To abin da ya sa kuma nake fito da waɗannan, ba lalle mutane su gane ba, amma na san matasa da yawa suna bin mu. Ni kuma wato irin waɗannan matsalolin, edita, su suka bani sha'awar in je in karanta law. Kuma ba wai a iya law ɗin Bature ba, in ka shiga fikihun Musulunci ma, in ka ga wani wato wata rikitarwa da malamai za su ɗauko, sai ka rasa ya za a yi da ita, sai ya ga kuma suka warware ta ga yadda ake a warware ɗin. Malam Abba, ban san ko da wani abu da zaka ƙara ba.
Malam, ana ji na yanzu ko ana samun improvement?
Ba Malam Abba, ashe da gangan kake sa mana karan nan.
A'a.
Ta dawo.
Baya baka gudu.
Ya faru da
Malam Abba, Malam Abba, baka da wata rediyo a kusa?
Ai ba komai ba.
Yanzu akwai wani abu yanzu?
Yawwa, babu. Ashe rediyon. Mana.
A ban da rediyo.
Abin nan na gefen ka da ka taba sai muka je ya daina kuma yanzu.
Eh, me ka taba?
A waya ce a kusa da ni, na an dawo ita kusa da ni haka waya.
Gashi in ka taba wayar ba a ji.
Gaskiya Malam Abba, wayar ce take kawowa.
Eh, ita take ka interference.
Ina ɗauke wayar
Ka kamar ya makale ba baki ɗaya.
Eh, ya makale.
Eh, wayar ke ba da interference.
Eh, ko za ka sauke ta kasa mu gani?
Ba yanzu ba an gani ko akwai wani ci gaba yanzu.
Kaga yanzu lafiya lau.
Yanzu lafiya kalau muke jin ka.
Yanzu kuma ya dawo.
Ya dawo.
Allah ya sauke.
To, Bari kafin Malam Abba ya gyara, Malam Abba Bari mu dawo kan matsalar farko, saboda ita wannan za a gane ta.
Za iya kashe ta?
Wato kisan gangan shine kisa da niyyan kisa, kuma mun ce ana gane niyyar mutum ne ta hanyar aikin da ya aikata. To wannan shine ake ma mutum hukuncin kisa ta hanyar rataya. Amma idan ya zama mutum ya yi kisa amma da ganganci ko da sakaci, to a nan ma fa ba ƙyale shi za a yi ba. Shi ake kira reckless ko kuma wato ko reckless ko kuma wato negligence. Misali, edita, direba ya zo ya ɗau mota yana tuƙa ta yana tafi ba birki, kuma ya san ba birki. Sai ya je buge mutum, mutumin ya mutu. Kaga a nan ba za ka ce dama ya fito daga gidan shi ne da niyyan buge mutum ba.
Haka.
To amma kuma ba za ka ce ya tafi ba saboda akwai sakaci a harkar.
Haka.
To a nan sai a yi masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Za a iya rage shi, zai iya kai wato daga shekara 14 ne zuwa ɗaurin rai da rai wasu jihohi, wasu jihohi kuma ɗaurin rai da rai za a yi. Ba ɗaurin hukunci ba, wato zaman kurkuku ne na dindindin. Wannan wato a kashe mutum by negligence, ko kuma akwai abin nan wato wani uzuri da ake kira provocation a doka. Ne wanda muka ce tunzura ko? Ya yi kisa ta hanyar an tunzura shi. Kuma wato abin da mutane za su iya ganewa shine wato wannan misalin ba zan so in ba da shi ba, amma kila shi ne zai fito fili sosai.
Na'am.
Mutum ne kawai. Eh, gaskiya yanzu muna jin kamala Abba, hoton ka ba shi da kyau sosai, amma yanzu muna jin ka sarai.
To masha Allah.
Eh. Abin nan wato misalin da na so in bayar na tunzura, a kasan wancan lokaci mun yi magana akan tunzura.
Na'am.
Mutum ne kawai ya buɗe ɗakin auren shi, yana shigowa sai ya tadda wani namiji daban yana tarawa da matarsa.
Na'am.
Kuma ga wuka a gefe, kawai sai ya ɗau wannan wukar ya daɓa masa. To a nan za a ce provocation ne.
Naji, okay.
To idan ya zama provocation ne a dokar Bature, Za a masa sauƙi ne, daga hukuncin kisa zai da ɗaurin rai da rai. Shi wannan partial exonerating factor ne a dokar Bature.
Na ji.
Wato kenan, amma sai suka ce amma fa wannan tunzura sai ya zama a heat of passion, ita ce kalmar da ake amfani, ya zama wato a lokacin da tunzurar ta faru. Misali, yana leƙowa sai ya fita ya je nemo wuka, to kuma a nan za a ce tunzurar ta kwanta.
Gaskiya ne.
Abu ne da ya faru yanzu yanzu, hankalin shi ya fita har ya aikata wani abu, to a nan ne za a ce akwai wato provocation. To in wannan irin wannan ta faru, sai a yi masa section 222 hukunci, wato a yi masa hukuncin ɗaurin rai da rai ko kuma waɗansu shekaru da alkali zai ɗiba masa saboda ya yi kisan ganganci, ko kuma ya tafi da mota ba birki, ko kuma ya gina bene ba tare da ya bi ka'idojin bene ba, sai bene ya faɗo wa mutane suka mutu. A nan akwai ganganci, akwai recklessness. To duk waɗannan, ko kuma mutum ya sha giya yana buge kuma ya kama jan mota. To a nan za ka ce hukuncin kisa ne, amma hukuncin wato
Ina ga mun ja da yawa a maudu'in nan.
Haka.
Eh, ya kamata tunda kamar yanzu kaga mun ja wajen minti 30.
Haka. To abin nan, ban san Malam Abba ko da wani abu da zaka ƙara ba abin nan akan dai matsalar ita Siyama ɗin, koko dai za mu tsallake tattaunawar da muka yi.
To bala, a taƙaice case ɗin Siyama da yanzu ana jiran report ɗin likitoci. A iya abin da na sani last, ana jiran likitoci su ba da final result. Dan ka san ina hanyar kai ta asibiti ne ta rasu ai, ka sani.
Na'am, okay. Na'am.
Bayan ta yi wannan tunzurar da rashin lafiya, ana hanya a kai ta asibiti ne ta rasu.
Ta yi wannan tsoratar.
Eh, an ƙarasa asibitin kuma sun yi gwaje-gwajen su. Saboda haka a iya magana da ne da family din ita Siyaman, wani Biliya Abubakar wanda nace lawyer ne, ya gaya min cewa 'yan sanda ake jira su fito da wannan sakamako wanda da shi za a yi amfani gurin yin abin da za a yi. Kuma kamar yadda na san jama'a sun sani, an je kotu ma ina jin ran Laraba, kuma har an tura shi gidan yari.
Haka.
Eh, to ina ga shi da wani update kawai da ake da shi.
Edita, kawai abin na ƙarshen shine wato kaga yanzu misali saboda tunziran nan, sai likitoci a binciken su, autopsy, in an yi autopsy ne, sai suka gane cewa bugun zuciya ne ya sa ta mutu.
Naji.
Kuma sai suka ce tsoro ne ya kawo bugun zuciyar nan. Kaga zaka iya cewa tsorata tan nan da yayi ne.
Hakika.
To amma a nan kuma abin da kotu za ta tambaya shine, to da niyan kisa yayi wannan tsoratarwa, dan ta mutu ya tsorata ta? In alkali ya ce eh, to a nan za a iya kama shi da hukuncin kisa. In alkali ya ce a'a, to a nan za a ce babu causation, wato babu intention. To daga nan sai a koma akwai maganar ganganci ko babu. In akwai maganar ganganci, to sai a ce hukuncin kisa ne, amma ba na kisa ba na kashe shi ba, na ɗaure shi ɗaurin rai da rai. Wato kamar yadda ka ce mun ja lokaci kuma, wato kamar ɗan fare ne, tunda abu ne da ya kamata mu tattauna wancan makon ba mu tattauna ba, muka shigo da shi wannan makon.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.